ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام هدى الداعي إلى دار السلام القائل من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه بر الكرام ومن سار على دربه إلى يوم الميعاد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙo Allah ta'ala ya sanya mu haɗuwa ta mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu da gamu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah shi masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Nisa. Cikin iyawar Allah ta'ala mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 88. A yau muna 30 ga watan 5, 2024, wanda ya daidai da 24 ga watan Zulƙi'ida 1445. Da yarda Allah ta'ala a wannan zama na yau na 105 a wannan sura na 21 za mu tashi aya ta 89. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء، فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم، ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana masu imani game da munafukai da kafirai. Su sun san ba na gari na ba, don haka a yi tarayya duk gaba ɗaya a lalace. Yadda ba su da rabo a lahira a wajen Allah, haka su ma suna buƙatar ku taru ku lalace ku rabu da Allah. In an ta lahira kowa na ta ƙaƙaza ne. Allah ka shi mu ga kunya. Yana daga cikin abin da ka ɗibar matasanmu da sauran mutanenmu, shawa da ado ga harkokin munafuci da kuma na kafirai, musamman Yahudu da Nasara. Ko ka riƙe su kana ganin abokan yadda na da aminta, Allah na gaya ma maƙiyanka ne. Allah ce waddu su manuhar arna da munafiƙai lau takfuruna kama kafaru. Ina da kun kafirta da yadda suka kafirce ma Allah, yadda ba su tare da Allah ku zan ɗaya, fatakununa sawa'an, ku zan duk ɗaya. A je lahira kai ba ka tare da Allah, shi ba tare da Allah. Fala tattakhidhu minhum awliya. Allah na jan kunnen ku ya ku masu imani, kar ku riƙi maƙiya arna majibanta abokan soyayya, abokan ƙauna, dan ba su tare da ku, kun ba su manufa alheri gare ku. Idan suna son ku riƙe su abokan zama, hatta yuhajiru fi sabilillah, sai face sun yi hijira sun bar garuruwansu, suka yi riƙi wannan aiki don Allah, don neman yarda Allah kuma don addinin Allah ya ci gaba. Fa in tawallau, Amma matuƙar suka yi ba da baya ga Allah da addinin Allah, fa khuzuhum, ku kama su in kuka gani, wa qutuluhum, ku kashe su in yaƙi ya kama, haisu wajadtum, duk ku tarar da suwa a kowane zamani, a kowane bagire, a kowane yaƙi lokaci. Wala tattakhidhu minhum awliya. Allah ce kar ku sake, ya kuma su imani, ku riƙi arna masoyanku, wala nasira, ko abokan taimakonku. Fa khabara ta'ala annahu, Allah yake ba da labari, annahu la yanbaghi, bai dace ba, lakum, gare ku ya kuma su imani, an tashabbahu fihim, ku yi kamantakewa da arna, wala tashakku, kuma kada ku yi shakka da lamarin suwa. Bal amarahum waduhum ghayr al mushkil. Al'amarin munafiqai da arna bayyana yake, bai da wata iskali, balle haka riƙe su abokan soyayya. Innahum munafiquna, su dai munafiqai na. Summa takarrara kufuruhum, kuma kafircin su ya maimaita, kuma waddu suna da manufa ma a zalika, tare da wannan kufurikun, kuma ku kafirci, wa an takunu mithlahum, ku zama ɗaya irin su. Fa idza tahaqqaqtum zalika minhum, idan ku kun tabbatar da samun wannan abin tabbatana a wajen ga manufarsu, fala tattakhidhu minhum awliya, kar ku riki waɗannan maƙiya masoyanku. Wa hadha yaltazimu adama muhabbatihim, wannan yana lizimta ma kada ka so kahiri, kada ka so munafikin Allah, li'anna alwilayati far'ul muhabba, domin jibinta karga mutum wani reshe na alamar son ka. Kowa haka ba amana, kowa haka ba jibinta, kowa haka kai masu sirrinka, alamar kana so ne na. Wanda ba ka so ba ka gaya masu sirrinka. Waltazimu aidan buguduhum, kenan abin da ya zumce ku ya kuma su imani, kiyayya da waɗannan maƙiya, wa adawatum, da ƙiyayya da su, wa li'annan nahaya, domin duk lokacin da Allah ya hana ka abu, an shay'in, ga wani abu, amara bi diddihi, ya umarci ka da wani abu. Tunda Allah ya ce kar ka riƙe su masoya, to mi a kishiya soyayya? Ƙiyayya. To ai ba sai an ce riƙa su maƙiyi ba. Takwalcin magana ta. Allah ya sa mu gane. Wa hadha amru muwaqqatin bi hijratihim, amma wannan an sa al'amari na an saka ta lokaci, idan suna son ku aji ƙiyayya da suwa, su yi imani, su yi hijira, su koma a garuruwan da musulunci yake da ƙarfi, aka wa musulunci aiki. Fa idza hajaru wa jara alaihim ma jara alal muslimina, amma in suka yi hijira suka fice ga garuruwan kahirci suka komo garin musulmi, to zai gudanu a kansu dukkan abin da gudana ga sauran musulmi. Kama kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya jari ahkam al-islam ala kulli man kana ma'ahu, kamar yadda ma'aikin Allah yake gudanar da hukumce hukumcensa ga dukkan wanda atashi wanda ya hijira wa hajara ilaihi, hijira zuwa da manzon Allah, sawa'an kana mu'minan haqiqiyan, idan dai ka hijira ka bi manzon Allah, imanin ka nagar kina an zahirin imani ko imani na bayyana ne, tare da wannan ana mu'amala da kai yadda Allah ya ce ai mu'amala da kowane musulmi, asirin imanin ka yana inda Allah. Wa annam in lam yuhajiru, in ba su hijira ba, wa tawallaw anhum, ha suka yi ba da baya ga kiran da Allah ke yi su hijira, fa khudhuhum wa qatluhum, Allah ce ku kama su kuma ku kashe su, haythu wajadtumuhum, fi ayi waqtin, a kowane lokaci, wa ayi muhallin, kowane bagire kana ya zamo. Wa hadha min jumlatil adillati dalati ala nasakh al-qital fil ashhur haram. Malla ce wannan aya tana gwada mana shaye hukumci da aka yi a watanni masu alfarma. A watanni masu alfarma in ana zaune lahiya an hana ku kai yaƙi, amma arna in suka taɓa ku ko suka kawo dalilan yaƙi, to kar ku tsaya ga wannan alfarma an hana ku su cuta muku, wannan ku kai musu hari. Kama huwa qaulul jamhurul ulama, kamar yadda shi ne jamhurin maganganun malamai. Wa munazi'una yaquluna, masu jayayya ga wannan magana ce huwa nasusun mutlaqa, shi wannan aya nassin ta mutlaqi ne, mahamulun ala taqayyid at-tahrim fi ashhur haram. Kenan muna ɗauka ta ga masu wannan ra'ayi a ba'adin wancan cewa ana ɗauka an yi taƙayidi, an taƙaitar da wannan yaƙi ne a cikin watanni waɗanda ba muharram ba. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce,
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Na'am. Allah yake bayyana mana nau'ukan kafirai da kuma ƙarfin kowane da ɓalla kowane da kuma yadda za ku zamantakewa ga koɗa mai ɓanna tare da illar da aka kowane daga cikinsu. Allah ya ce kawai kar ku yaƙe su in ku kwashi waɗancan ko ina kuka samu. Sai Allah ya toge waɗansu jinsin arna waɗanda aka hana kai musu hari sai da wani dalili ƙwaƙwara wanda ya faru daga wajensu. Idan ba shi ya an hana muku kai musu hari. Allah ta'ala ce illal ladina yasluna ila qaumihim bainakum wa bainahum mithaqun, ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun. Sai kawai jama'ar da yake tsakaninku da suwa waɗannan mutane akwai alƙawali. To suna sadar da wannan alƙawalin ba su walwala shi ba, kamar irin yadda ya faru ga wata ƙabila can Banu Bakar. Annabi na da kulle da jijeniya da shi suwa da zama lahiya da ƙawancewa na zama lahiya, ba a faɗa ba yaƙi tsakanin shi da su, kuma ba za su yadda a taɓa su ba. To irin wa'annan duk wanda ya ce ya taɓa su kamar ya taɓa kuna. Aw ja'ukum hasara suduruhum, ko arnan da ke zuwa inda kuke amma zukatansu na maƙar da sharri, suna ganin da za su samu dama an yi ƙatulukun da sun kai muku hari. Aw yuqatilu qaumahum, ko su yaƙi ƴan uwansu amma waɗanda ke da aƙawance da kowa. Allah ce walau sha Allah, da Allah ya so waɗannan arnan da ke wannan dubara ga su da ƙarfi amma takaici ya hana su su yaƙe ku, don Allah ya danne su, suna makar da sharri ga zukatansu da ƙiyayya gare ku. To inda Allah ya so la salladahum alaikum, da Allah ya ba su dama akan ku, faqatalukum, su yaƙe ku su kashe ku ya kuma su imani. Amma Allah ya ce tunda ba su taɓa ku ba kuma ba su taɓa naku ba, to kada ku taɓa su. Wa in tasalukum, idan suka nisance ku, wa lam yuqatilukum, ba su kawo muku hari ba, kuma wa alqaw ilaykum salama, suka jefa kalmar zama lahiya da ku da suwa, to fa ma ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, Allah bai sanya muku ya hanya ta ya kasu ba. Karkace tunda arna ne sun ba da dukkan abin da ake so na zama lahiya, babu wani abin da suka kawo na tsangwama gare ku, duk da wannan dole sai kun yaƙe su, ku gwada ɗaya ku dai duk kahiri maƙiyanku na. Allah yana son ai kahirci, amma ba don yare da shi ba, da bai so da sai wa kowa musulmi an huta. Amma haka Allah ka so a zauna duniya shinkafa da wake, a jarrabe ka kaga arne ya kawo ma illa don a gani cikin kowa da imanin ƙwarai. Shi ko kahiri a jarrabai in an tashi sai ga cewa ka zama mai matsala, da baka musulunta ba da ba musulmi da yanzu yayi kaza yayi kaza. Wannan duniya shinkafa da wake haka taka tahiya, haka Allah ka so. ثم إن الله استثنى ثنى الله تعالى يا توجي من القتال هؤلاء المنافقين ثلاثة الفرق. Waɗannan munafikai ya toge waɗansu ɓangaren jama'a guda uku. Firƙatai ni kaso biyu, amrun bitarkihim, an umurce ku ku bar su, wa hatama ala zalika, kuma an ɗora muku cidas akan haka kar ku yaƙe su. Wa ihdahuma, ɗaya daga cikin su, man yasul ila qaumin bainahum wa bainal muslimina, wa'anda ke sadar da alƙawali tsakaninsu da musulmi, ahadun wa mithaqun bi tarkil qital, sun cika dukkan sharuɗan da aka ɗora musu na alƙawali da rajejeniya da aka ƙulla na barin yaƙa tsakaninsu da musulmai. Fa yanzahu ilaihim Kuma suka kullu akan haka, fa yakunu lahum hukmuhum, wannan suna nan akan wannan hukuncin da aka yi da suwa fi haqqani dami wal mal, an kulla zaman lahiya da ku da su a tsara jininsu da dukiyarsu. Wal firqatu thaniya, kaso na biyu, firqun, wasu jama'a ne, hasara suduruhum, ran suna makare, an yi qatulukun, da dai za su samu dama su kama ku haƙi, aw yuqatilu qaumahum, ko su yaƙi yan uwansu, baƙau suna wanzu akan haka. La tasbu anfusuhum bi qitalikum, ransu bai guda musu sassauci game da yaƙakku, wala qitali qaumin, ko su yaƙi yan uwansu. Wa ahabbu tarkul qitali fariqaini, sai aka ce ku bar yaƙar waɗannan ɓangare guda biyu. Fa haula'i amarun bi tarkuhum, an umarce ku bar yaƙarsu. Zakar hikimatu fi zalika, Allah ya ambata mana hikimar da Allah ya ce tunda ba su taɓa ku ba, duk da sharrin da aka zuciyarsu, amma dai ba su fara ba. Me hikima? Allah ya ce walau sha Allahu, waɗannan arna da suke da ƙarfi suka ƙyale ku, inda Allah ya so salladahum, sai Allah ya ba su dama alaiku akan ku, falaqataluku, sai su yaƙe ku. Amma duk da wannan ga su da takaicin ku sun kasa yaƙa ku. Fa innal umuri mumkinatun thalathul aqsam, wannan al'amari mai yiwa na ta ɓangare uku. In ma an yakuna ma'akum, ko dai ya san wa'annan munafiqan suna tare da ku, qatulu a ada'ukum, suna yaƙa ga maƙiyanku, su haɗu da ku su yaƙe ku. Wa hadha mu'tasirun min ha'ula'i, wannan abin saurare na ga waɗannan. Fadarul amru, sai al'amari ya jira baina qitalukum ma qaumihim, tare da yaƙanku da ƴan uwansu ba su yaƙe su ba, wa baina tarkil qitali fariqaini, suka bar yaƙa ga waɗannan ɓangare guda biyu na masu imani da kahiran da adda alƙawli kuwa. To wannan yaƙin da Allah ya musu, wa huwa ahwanu amraini alaikum, shine mafi sauƙin al'amari guda biyu da Allah ya baku na rashin yaƙarsu. Wallahu qadirun ala taslidihim alaikum, Allah yana da iko hiba su dama akan ku. Fa qabalu afiyatum, sai Allah ya karɓa wannan zama lahiya. To fahamidu rabbaku, gode ma ubangijinku, Allah zai kaffa aidihim anku, wanda ya kama hannun maƙiyanku akan ku, ma tamkini min zalika, tare suna da ƙarfin kai muku hari. Fa ha'ula'i, waɗannan Allah ce in tasallukum, in dai sun nisance ku, wa lam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba, wa alqaw ilaykum salama, suka kaɗa kalmar zama lahiya ta rajejeniya da alƙawli tsakaninku. Allah ya ce duk ku ƙyale da sharrin su, wa ma ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, Allah bai sanya muku hanya ta yaƙa su ba. Allah yake cewa:
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Allah ce ga wani kason kahirai na uku, su ko suna cike ba su ganin ƙimarku, ba su ganin darajarku, ba ku da ko mutunci ga gunsu. Su da sun samu dama yaya za su yi su kare da musulmi da musulman duniya baki da shi aikinsu. Satajiduna al-akhirina, za ku samu wani ɓangaren arna, yuriduna an yi amanukum, suna son su gwada muku aminci, wa ya amanu qaumahum, su samu aminci ga jama'arsu. Kullama raddu ila fi'atin amma fitnatin, duk lokacin suka yi kuduri ga wani bala'i da sharri zuwa gare ku, urkisu fiha, sai Allah ya durƙusar da su cikin wannan bala'in. Allah na jan kunnan wa'annan arna da a ɗauke da sharri mai girma fiye da kowaɗanne arna. Allah ya ce wa illam ya'tazlukum, a ja kunnan su, Allah na faɗa musu matuƙar ba su kyaku ba, suka bar ƙoƙarin sai sun tsangwame ku, sai sun cutar da ku ba, wa yulqu ilaykum salama, ba su gaggawa kaɗa kalmar zama lahiya da ku da su ba, wa yakfu aydiyahum, ba su kama hannayensu ga cutar da ku ba, To ku sani Allah ya ba ku umarni, fa khuzuhum, waɗannan arnan da a haka kaso na uku ku yaƙe su, wa qatluhum, kuma ku kashe su, haythu saqitum, duk inda kuka samu da su. Ula'ika ja'alna lakum alaihim sultanan mubina. Allah ya ce waɗanga mun sanya muku wani dama a kansu, mun ba ku umarni ku kai musu hari. Alfirqatu thalitha, mallace kaso na uku na arna, hum yuriduna maslahatal anfusihim. Su damanku da suwa suna tunanin dai maslahar kansu ne kawai, ba su dibin akwai maslaha tsakaninku da su su kiyaye muku suwa, ba su dibin akwai zama wuri guda, akwai maƙautaka, akwai yan'uwantaka, akwai ta zama tare, duk ba wannan. Su matuƙar kana musulmi, to abin da ɗaya suka kallo in kaga sun kwanta ma, to wurin nan ka ƙarfin su, kamar yadda ka gani in ya na kwanta ma nan arewa, amma kana komawa kudu da shi aka shawara a kashe ka, sai yan ƙalilin daga cikinsu. Amma don akwai na cikinsu wanda yan ana faɗa suka ba ma musulmi ka su ce sun zo arewa, arewa ba su da faɗa, arewa suna da kaza, suna da kaza. Akwai yan kaɗan, amma dai galibi sharrin su wallahi nan na suka yi ma dariya. Wanda ce tana rikicewa ɓace ma za su yi, ba su magudan sanka. Allah ta'ala ya samu gani. To wayannan ba su dibi maslaha kowa illa kansu. Wa hum alladhina qala Allahu fihim, suna wayanda Allah ke magana kan sace sataduna akharin, za ku tarar da wasu ɓangaren arnanan da ba min haula il munafiqina, wannan munafiqai, yuriduna abin suke so an yi amanuku, su amintar da ku, khawfan minkum, su samu aminci gare ku idan suna ganin kun bi ƙarfin su ga wuri, idan suna jin tsoron wata illa, to suna ƙoƙarin yaya za su yi su kare kanku ga tsoronku, su zauna lahiya. Wa ya amanu qaumahu, kuma su amintar da ƴan uwansu ka a cuta musu. Kullama ruddu ila fitinatin, duk lokacin da suka ƙoƙarin tadda wata fitina, Allah ce urkisu fiha, sai Allah ya kara su wannan cikin fitina din. La yazaluna muqimina ala kufrihim wa nifaqihim, har abada ba su ja baya ga tsayuwarsu ga kafirci da munafici. Wa kullama arada lahum aridun, duk wani lokacin da wani mai abu mai gitowa ya gita musu min awaridul fitini, na alamun mai gitawa da hitila a amahu, idan suna makaucewa, ba su ko tunanin akwai zama da ku tare, ba wata na akwai yan uwansu da kuke. Yanzu ka irin abin da ka faruwa a yankin Inyamurai, su ƙoƙone tireloli da dukiyar mutanenmu da a can, da dabbobi da aka kai da komi su ƙoƙone. Amma Inyamuri nawa annan Sokoto yana da shago da Kano da duk arewacin ga ba su wannan tunani. Yadda suka ƙona dukiyar ƴan uwanmu, mu taru na mu ma duk mu ƙoƙone nasu dukiya, wa zai yi hasara? Amma saboda takwalcinsu da tunaninsu, babu ɗan yawon duniya ɗan dandi babban ɓarawo duk duniya irin Inyamuri. Duk duniya babu kamar Inyamuri. Duk duniya ba wata halitta da Allah ya ɓarawo na duniya kamar Inyamuri. Kuma duk duniya ba ƙabil ta yawo kamar Inyamuri. Duk duniya inda ka ce akwai Inyamuri ko ƙauye na, kuma duk duniya gidan yaro ko ina akwai Inyamuri. Duk wannan ɓata sunan da ɗan Najeriya ka ce ɗan Najeriya ta wata ƙasa ya yi kaza, ya yi sata ko an yi wala galibin su Inyamuri na. Ko fashi da makami, in ba yanzu da Allah jarabe da waɗanda 'yan ta'adda ba, in ka ji an yi fashi 20 ko 100 a Najeriya, 89 Inyamurai na. Kawo koki Inyamurai, maganin ƙarya Inyamurai, sharri duk in ka jiya Inyamuri na, inda ana samun kuɗi. Wannan abin da suka society aka ce shi kawai kuka ce masu 'yan ƙungiyoyin nan Inyamurai a jagoran su kawo ƙasa. Shan giya babu kamar Inyamuri. Duk dambala duniya tana cikin Inyamuri. Wai kuma amma suna annan suna can ƙauyukansu, duk ka tara Hausawa mu da an yanke Inyamurai ba su kai Inyamuran da a Kano gaba. Ma shi ne a can wai nan ba ƙasar ku tana kai da kore mutanenmu, kai nan ƙasar ubanka ce? Ai Ƙungiya da aka yi kwanukan baya, Shege Kan Fasa, Allah ya wa Shege Kan Fasa albarka. Waɗannan matasa sun gwada ɗiya ne. Inyamurai na cutar da mutanenmu, suka wai a bar su a wace su bar musu ƙasa su a raba ƙasa. Su ba sun kasace sun ba duk inyamuran da arewa lokaci ya tabbatar da ya kwashe kayan ya bar arewa a raba ƙasa. Sai ga sun dawo suna faɗar wani gigitaccen gwamna da an ka bari yanzu ba abin ga bai san inda yake ba, bai cikin ya zan je mage, bai cikin dabbobi, bai cikin tsuntsaye. Wai sai ce a kama shugaban wannan ƙungiyar matasa. Shugaban da jan arewa ce da hannunsu an kai wannan ƙungiya, kuma sun ce suna goyon bayan abin ta ce. Dole shi an muharin da sai ga da cijan Inyamurai, wa ashe akwai tsahi Inyamurai. Mu aza muka shaggu ɗaya na babu yaro tsoho ko guda, duk yan shekara 27 na. Wai ashe akwai tsahi don babu da cija cikinsu. Wai sai ga tsahin Inyamurai sun zo suna neman da cijawan arewa a zauna don Allah a sulhunta. Shin kamin ku ce a so, me yasa ba ku hana ɗiyan ku haɗa abin suke ba? Saboda duk tsahi na babu babu da cito. Taron arna na, taron yan giya, taron yan daba, taron barayi, taron yan shari. Amma suna waye da sun ga ɗan arewa boko haramun, boko ɓokka. Allah ka sauƙa mana. To maslaha kan su ɗaya suke dibi. Wa nakasahum ala ru'usihim, sai Allah sun kuyar da su aka kawunan su. Wasdadu kufurin wa nifaqihim, suna ƙara kullun kafircin su da munafucin su. Fa haula fi suratin, in ka kalli waɗannan kaso na uku, kal firqatu thaniya, suna da kamanceceniya kamar firka ta biyu da muka yi bayani, amma wa fil haqiqati mukhalifan laha, ga haƙiƙani ta sa a juna. Yace fa innal firqata thaniya, domin wannan firka ta farko ta biyu, tara kul qitalal muslimina mu'minina, sun bar yaƙan masu imani na ihtiraman lahum, don suna ganin suna da girma, suna ganin girman su, ƴan uwansu na mutane ne, ƴan uwansu wasu ma jinin su na, wa la khawfan ala anfusihim, ba don suna jin tsoron illar da za ta shaka su ba, a dan dai suna ganin ba daidai ba ne a kai musulmi hari. Wa amma firqatun, amma wagga firka ta ƙarshe ta uku ɗin ga, tarakuhu, sun bar yaƙan musulmi ne khaufan, in suna jin tsoron me zai faru gare su, la ihtiraman, ba don suna ganin kima ka kai musulmi. Bal law wajadu fursatan fil qital al mu'minin, da za su samu wata kafa da dama na su yaƙi musulmi, fa innahum sayuqaddimuna intizahum, da su suna gabatar da wannan aiki nasu. Fa haula'i in lam yatabayyana minhum, waɗannan in ba su bayyana abin suke cikin ba, wa yatawaddahu idahan azima, suka yi bayanin abin suke a cikin ne bayyane, itizalil mu'minina wa tarkul qitaluhum, da nasitar da musulmai su nisanci musulmi da barin yaƙa musulmi, fa innahum qataluna, innahum yuqatiluna, su za a yaƙa su. Wa lihadha qala, don haka Allah ya ce fa in lam ya'tazalukum, matuƙar ba su kyaku ba, suka nisance ku ga sharrukansu ba, suka ci gaba da wannan aiki nasu, wa yalqu ilaykum salama, ba su kaɗa muku kalmar zama lahiya ba, musalimatan wal mawadatan, ayi zaman jejeniya ta zama lahiya da alƙawali, wa yakfu aydiyahum, suka kama hannayensu. Allah ce matuƙar ba su yi haka ba, khuzuhum wa qatuluhum, ku kama su a matsayin bayu kuma ku kashe su, haisu saqitum, duk da ku tare da suwa. Ulaika ja'alna lakum alaihim, Allah ce waɗanga mun ba ku dama akan su sultanan mubina, mun ba ku hujja mai ƙarfi, hujjatun bayyana wadiha, hujja bayyananniya, likaunihin mu'tadina, don ƴan ta'ada ne, azzalimina lakum, azzalimina gare ku, tarikina li musalimatihim, sun bar abin san zama lahiya, fala yalumu illa anfusahum, kada su zargi kowa sai kawunan su. Allah ya ce
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة، فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن من بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana masu imani dangantaka da akwai tsakai da kai da ɗan uwanka mai imani. Dangantaka ta ƙarfafa daga Allah, kuma Allah na gwada ma wannan mai imani abin da an wajibinka ka yi ƙoƙari ka tsara wannan mai imani ɗan uwanka, ba ka yi ƙoƙari ka zama sanadiyar kashe ɗan uwanka mai imani ba. Mai imani ɗan uwa ne musulmi, kuma shi ne ɗan uwa ne mai imani, ya hito a gabacin duniya ko a yammacin duniya, hito a ƙasa guda ko a yanki guda ko a ƙabila suke. Mara imani ko gidansu guda mara maƙiyi ne na daga Allah. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ce wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan, bai dace ba, bai kamata ba a ce mu'mini yayi ɗauki wata dama ta kisa ga ɗan uwansa mai imani, ko ta wace irin huska ne. Ƙona sa za ka yi mafi munin kisa, ruwa za ka kaɗa shi, halbi ne za ka yi, duka te za ka yi, adda za ka samai, duk abin da ake sawa a fitar da rayuwa ba ya cikin abin da ya kamata ga mai imani shi tunani ga ɗan uwansa mai imani. Allah ce illa khata'an, in ka ji kan an ce mai imani ya kashe mai imani musulmi ɗan uwansa, sai akan kuskure. Kana jaye da mota ta yi bari ta faɗi, kaga wannan ba da son kana ba, ko ya gita ma girshi ba da son kana ba, ko wani duk irin hanyar da dai ba da ganganci ba, sai ya sanadiyar kisa ga wannan da Allah ya kama wannan mutuwa lokacin sa yayi. To ita ɗai Allah ya ce sai ita. Amma kowace huska za ka ɗauka ka kashe wani musulmi ɗan uwanka dan abin duniya, dan ya tare ma wani fage, don kana buƙatar wata kujera, ko don duniya ya ɓata marai, ko don kana son wani abu garai, ko don ba ka biyan buƙatar ka sai ka kasai, ko don wani abu, duk abin da ya kaso, ko kun yi gardama, ko kun yi kokuwan mata da shiya. Ka san akwai jahiliya irin wannan, har da mata an kai jahiliya wa ya isa kuma kiyaye da kaya sai ka kasai wallahi, musamman in ya kashe ka, ko makamantansu dai da ake yi. Ta kowace irin huska bai dace ga mai imani ya zan ya yi sanadiyar kashe dan uwansa ba. Sai Allah ya ce wa man qatala mu'minin khata'an, kalla wanda ya kashe mumini ma akan kuskure, shi mai ganganci an ce bai cikin abin da ya kamata mai imani yayi. San bai cikin tunanin mai imani yana iya kashe mai imani, ba aiki mai imani ba ne. Don hina waɗanga da arnan suna cikin dazuka wai har da kalmar shahada suke yi, suna kabbarori, suna wai su masu imani na. Ina magana imani gare ka? Ka ƙi magana ubangijinka, ka ƙi zancen Allah, kana abin da ka haka so, ka zan ejen ɗin Yahudawa da arnan Faransa, ka biya musu buƙata a rage mana yawa. In sun ƙara kashin mu ko ka ci gaba da wannan samun dama, ka ƙare da kashe mu, a ƙarshe kai za su kashe. A tarihin Turai da Yahudawa sun sha da sisoshi iri-iri su haɗa kai da sauran wasu 'yan ƙasa su gwada musu an danne ku, an ci amana ku, ku zo ku ba mu goyon baya mu an kwato muku 'yancin ku. Su yi amfani da su a yaƙi, in aka ƙara yaƙin sai su kashe su kuma, saboda su sun san sirrinsu. Tuna 'yan Northern Alliance da suka ba da goyon baya aka yaƙi Osama bin Laden Afghanistan shekara 24 suka wuce yanzu.
Da 'yan Northern Alliance aka yi gwagwarmaya aka fitar da 'yan Taliban daga mulki, amma da aka kare 'yan Northern Alliance aka kama kisa ana kora, aka ja wasu an ka ba su mulki. Wa ka ji a ɗan Northern Alliance an ba mulkin? Ko sun kai kun kashe ko kun kashe mu, za su kashe ku. To balle Allah bai barin ku ci nasara, don Allah ya alƙawali ba zai ƙara al'umma ta ba don masibar duniya a ƙare da al'umma gaba ɗai, sai dai wani masifa da Allah kawowa. Da Allah na ƙarewa da fitila ya ƙare da Yahudawan duniya baki ɗaya, amma da Allah bai yi alƙawalin ƙarewa da su ba, ya kashi Yahudawa miliyoyi kuma suna nan a duniya har yanzu, sun zama bala'i ga duniya kuma. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ta wanda ya kashe mumini khata'an akan kuskure fa tahriru raqaba. Abu na farko tsakanin da Allah, ba tsakanin da ƴan uwa ba, ya je ya yantar da bawa mu'minatin mu'mina. Kuma bayan ya yantar da wannan bawa wadiyatul musallama, ya ba da diya wanda zai miƙawa ila ahlihi zuwa ga ƴan uwan wanda an kawa kisa, waɗanda aka kashe ma ɗan uwa a ba su diya. Sai Allah ya kawo togiya ce illa an ya saddaku, sai su suka yahi. Wannan istisna'i da Allah ya yi, sai mutane sun mai sai kamar jabalan dole na jabaliya ta kowa sai yahi in an ka mutu da kaje sai an biya ka diya, sai ka ce kai da hukuncin Allah ba. Ana magana mai kuskure aka ce ka an shi diya garai, balle mai ganganci a Najeriya. Ana kashe yan uwanku da gangan, amma sai ku ce kun yahe. Shi sa jininka kullum ba da rana. Kar kai tunanin ba a baka diya, a je kotu a fafata a shekara 3 ana shari'a zuwa 10, ka yadda ka ɗauke duk tahi a shekarar nan 10 in ka dage hina ha gidan ya da shi ana shari'a. Ko na aka ƙara hukunci an ka ce ya yi firi ya shekara 10 gidan yari, shi gobe in yadda ya kuma kisan wani, ko ƴan uwa ne su koma yadda a kashe wani. Amma wannan saunanci da kuke yi da an kashe ma ɗan uwa ka ce wai ka yahe, Allah ya tsare, Allah ya tsare, kada kashe mun ɗan uwa, wallahi ni ban yahewa, billahi allazi la ilaha illa huwa ban yahewa. Shekara kusan 15 na baro gida ran Lahadi na zo nan ga mutanen mu daga gida sun shigo mota ana gyaran titunan mu, sai suka zo ta Argungu. Haka kawai wani mai tarikita na ganin mota ta he ana ce mai kai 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 tsaya, ya hayo titi. Tarikita ta tauɗe sai ta sha su dogon bara ta sha tarikita. Aka samu ɗaya mutanen mutum biyu suka mutu, wasu suka kakalle suka. Na rance da Allah an rabu ko da an ka bugo an ka ce ga abin da ka faruwa, ni koma tun saharan mande wani suka wai har sun taho an yahe musu. Ni ce miya na to babu dan uwana na jini, dan uwa na jini guda ne kanan ba wanda an kace ma kafa wai, amma to an riga an ci an yahe. In ce to sun ci bilis. Na rance da Allah zan ta wurin nan da babu yahiya. Ita shari'a ko sai yau mu tanadi sai mu hadiya bayyana mu ta yi wallahi. Amma kai gobe in yayi ya ga a irin wahalar da yayi da bala'in da ya shiga ciki, kuma galibi ba ku san wani abu ba fa. Idan suka zo iyaka su ɗaya su tosa muku ɗan buhun shinkafa da Allah kadarori na da bakin ku ya buɗe an yahe, wallahi ko dawa ko su kuma dawa ya bar marayi bai bari ba, akwai ransu shikenan an ƙare. Amma don uba ne a je kotu a aza shari'a kullum sai ya ta ina wai ina marayun wani suna nan, oh yanzu kasa akwai su ko irin wannan da ka zuwa da mashin bige ma yaro ya tsere ga shi a kama shi ga shi ya tsere, kar ka ce kaya he cewa ta inda mai kemis. In an ka je inda mai kemis ce ai maybe a ce abin da an kashe 7,000 ko 8 ko 9 ka kuɗin kabu kabu dai nan dai an shi yanzu ko ce to yaro ina shi ban lambar ka kai baka lamba ka je ya ce wace shi yake shi faɗa ma wani sai ya ka an shi duk address ɗinsa. Ce to ni yaro ban yahe ba sai yaro na ya warke. Dole kullum ya sayo mai anta da nama ta ce baba ya yaro, kullum sai ya kama to ya yaro tun da ya san ba yahe ba. Amma duk da zarar ya dawo da shi da asibiti ko mai kemis Ya ba da ɗan maganin nan, sai ce to baba, ka ce a baba yaro sai ka kaddara ta, wallahi bai sake dawowa har abada, ya barka da yaron nan, ko ciwo ko ya barka can da ba kai a ciki. Kar ka ce kaya sai ya warke. Wannan ba cewa an kai ka ja daga ba tun da ɗanka Allah ya sauka shi, amma dai tsare zai sa su san haƙƙin ɗan adam. Amma irin wannan banza da muka rayuwa a kashe mutum, yau mutum ya tsoron ya kashe akuya da bai kashe mutum, ita akuya ya san biya za shi, amma shi mutum kai ka san ya za a yi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce sai in su yi sadaka, wa in kana min qaumin aduwwun lakum, in ya zan da ku da su akwai ƙiyayya, wa huwa mu'minun, wanda ya kisa shi ko mu'minina, to ya je ya hidda haƙƙin Allah, fa tahriru raqabatul mu'mina, ya yantar da buwa mu'mina. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, inda ku da su arna ne amma akwai alƙawali na zama lahiya, fa fidyatun musallamatun, hayyo ya ba da diya wanda zai miƙawa ila ahlihi, ga ɗan uwan wanda aka kashe, kuma bai ayahe mai ba, wata hariru raqabatul mu'mina, hayyo ho yancin nan nanan na yantar da bawa mu'min. Sai aka ce to babu bayu yanzu. Allah ce wa man lam yajid, wanda bai da abin da zai yantar da ba ko ba bawan, fa siyamu shahrayn mutabi'ani, yayi azumin wata biyu jere ga juna, taubatan min Allah. I wannan azumin ko wannan yantar da bawa da za shi tuba ta hikawa Allah shi yahi mai lihin da ya taɓa rayuwa ta yi. Wannan ana magana mai kuskure ba mai ganganci ba. Wa kana Allahu aliman hakima, ya bayan Allah ku sani Allah masani na ko mai hikima na ga tsare-tsarensa. Allah bai cewa a yi abu ka ce kaiwa gyaran Allah gyaran fuska, shi Allah shi ce a shidiya ga ma mai kuskure. To Allah kuskure na yi? To in dai ka san kuncin Allah ba kuskure, a shidiya dan uwanka yan kashe ma shi, ko ba diya jiki sai ya yami duk a tarkace gidansu, ko bai komai da kashe wani. Allah ta'ala ya samu gane. Wa hadhihi sigatun min sigatul imtina, wannan wata siga ta daga cikin sigogin hanawa, yamtana'u wa yastahil, ta koru kuma abu ya hanu, an yasdira min mu'minin qatl mu'min, a samu mai imani ya kashe mumini muta'ammidan da gangan. Wa fi hadhihi al-khibar, cikin wannan bayani da Allah ka ba mu, bi shiddatir rahmatihi, da shiddatin tausayin Allah, wa annahu munafilil iman, Allah ya kore mai imani ashaddul munafa, koruwa mafi nisa. Wa inna ma yasduru zalika, ai wanga abu na faruwa na imma min kafirin, ko ya zan wanda kashe mumini sai dai kafiri, aw min fasikin, ko fasiki wanda bai da imani. Wani qad naqasal imanuhu naqasan azima, wanda imaninsa ya rage raguwa mai girma. Wa yakhsha alaihi ma huwa akbar min zalika, har ma ana jin tsoron shi fada malaihin da hewan ga inda ke ciki. Fa innal imana sahih, dan imani ingantacce, yamna'ul mu'mina min qital akhihi, yana hana mai imani kashe dan uwa ne, allazi qad aqada alaihi bainahu wa bainahu akhwatul imaniyya, wanda Allah ya kulla dangantaka da ƙauna da soyayya tsakanin shi da mumini, yan uwantaka ta imani, allati min muqtadaha, wanda abin da wannan dangantaka ta kubtawa, muhabbatihi, wajibi na kaso dan uwanka mai imani, wa muwalati, da jibinta tai, wa idalati ma ya ardu li akhihi, da gusa mai dukkan abin da ka fada ma dan uwanka min azana cutarwa. Wa ayyi adha ashadda min al-qatl, to yanzu an ce ka kare dan uwanka, sai yanzu ka kashe shi, yanzu akwai cutar ta kashe? Babu cutar, an ce ka kare ma ɗanka a cuta mishi, yanzu ka kashe shi. Wa hadha yasdiqu qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, wannan yana gaskanta zancen manzon Allah da ce la tarji'u ba'di kuffara, kar ku dawo baya na kafirai, ya darbu ba'dukum riqabal ba'd, sashen kuna bugun wuyan sashe, suna kashe ƴan uwansu da banza. Fa alima anna al-qitala min kufr al-amali, za ka san cewa ashe kisan kai yana daga cikin kafirci na aiki. Wa akbar kaba'ir ba'da shirki billah, kuma ita ce mafi girman laihi bayan shirka da Allah. Walamma kana qawluhu, yayin da Allah ce wa ma kana lil mu'minin, bai dace ga mu'mini ba an yi katila mu'mini ya kashe mu'mini, lafzan amma, wannan lafazi na gamamme, li jami'il ahwal, ta kowace irin huska, duk damuwa, duk bacin rai, duk abin da ya dame ka da kai da imani, ba tunanin kashe ga dan imani dan uwanka. Wa annahu la yasduru minhu qatl akhi, bai haruwa ga dan uwa ne kashe dan uwa ne mu'mini, li wajhin min alwujuhi, ta kowace irin huska, Istisna qaul ta'ala, sai Allah toge mana qatal khata'in, kashin kuskure, illa khata'an, sai Allah ce sai dai kuskure. Shi ko akan kuskure, ko ɗa na ya kashe uba, uba na ya kashe ɗa ne, akan mi? Akan kuskure. Fa innal mukhti, wanda ya akan kuskure, alladhi la yaqsidu qatala, wanda bai da niyyar kisa, gaira asimin, ba mai lahina ba, wala mutajri'un ala muharimin la, ba mai dauriya na ba ya kutsa muharamcan Allah ya aikata abin da Allah ka so bai so ba. Walakinahu lamma kana qatala fi'lin shani'an, yayin da ya zan kisa aiki na mai muni, wa suratul kafiyatu fil qubhi, kuma wata sura ta wata kai makura ga muni, wa in lam yaqsuhu, duk da bai ne kashi dan uwa ne ba, amara Allah bi kafarati, sai Allah ya umarta shi kafara, wadiyata kuma hibiyadiya. Fa qala, sai Allah ce wa man qatala mu'minan khata'an, wanda ya kashe mumini da gangan, sawa'un kana qatilin, shin wanda ya kisan nan zakara namiji na, au unsa ko mace ta, zai hurran da ne, au abdan ko bawa ne, sagiran ƙarami ne, au kabiran ko babba ne, aqilan mai hankali na, au majanunan ko mahaukaci na, musulman musulmi ne, au kahiran ko kahiri na, kama yufidu fi lafzin min man, kamar yadda za mu ji fa'ida abin da lafazin man, man Allah ce man qatala, kowa, dalla ala umum, kalmar man tana nuni ga umumi. Wa hadha min asrar itiyanin bi man, wannan yana daga cikin asirin da Allah ya sa ya zo da man. Da ya ce bai sa man ba, to ana iya to amma sa man ya game ko ina fi hadha al-mawdu' ga wannan bagire. Fa inna siyaqil kalam yaqtadi an yaqula, abin da asiyaqi magana yana hukunta cewa innahu qatluhu, lakin hadha al-lafz, sai dai wannan lafzi la yashmalu ma yashmiluhu, bai kada kama da iri ne wanda ya gama komi da komi lafzin man, sawa'un kana maqtulan zakaran, haka kuma wanda an kashe namiji ne, aw unsa ko mace ne, zakaran sagiran ƙarami ne, aw kabiran ko babba ne, kama yafidu, kama yadda ke fatan kirin kalmar tankiri da aka zo fi siyaqil sharɗi, ga sharaɗin da aka zo da shi, man qatala mu'minin, man aka sa qatala, aka zo da kalmar man, aka zo da qatala. Fa inna alal qatil tahriru laqaba, abin da aka wanda ya kisa ya yantar da abin nan wuya mu'minatu da mu'mina kafira, kal kafaratu, kamar kafara ta haikali hadika le wannan takunu fi malihi, wanda zai yi ga dukiya ta yi, wai shi manzo hadha tasgir, wannan tasgiri yana gamewa wa kabirin da sagirin, ƙarami na wa kabirin da babba, zakarin wa unsa, namiji da kuma, wa sahihin wa mu'ayyibin, shin mai lahiya na ko lahiya wanda ka kashe, in dai ka kashe ko marar lahiya na, fi qawli ba'd ulama, walakinahu hikmatun, sai dai hikima ta katadi tana hukunta anna la yajzu'u itiqul mu'ayyibin, amma bai isa in za ka yanta suwa ka biɗi bawa mai aibi ka yanta da shiya, shi ko wanda ka kashe mai aibi na, in za ka yanta suwa lahiyayye. Me yasa? Saboda ai yana yiwa wanda za ka yantawa yanci na aka samu ko ya samu zaman kai ne. To akwai bawan da yan zama ne bawa shi mai zama lahiya, dan bai ci da kai ne, yana da aibi, gurgu na haka an kahe shi, kai da an kama shi yana nan bawan ka gurgu. Yanzu in ka ce ka yantar da gurgu, ba ka ƙara mai aiki ba, ka saka shi cikin wahala, amma yana nan yana cin alfarma mai gida, an huta. Fata hariru raqabatin, ku yantar da boya, muminatin muslimatin mu'mina ila ahlihi, wadiyatun da kuma diya musallamatu ki turawa ila ahli da ɗansa, jabaran liqulubihim, don ɗorar da zukatansu. An kashe musu uba, sai aka ce yanzu an ba su diya miliyan 100 da nawa na yanzu. Eh, da Allah ba su jin sauƙi ba. Dan tuwon da aka kawo musu yanzu irin mu kullum sai ka ka buɗo, wata rana ma masara ta kashe ka. Sai aka ce wani ya biga ka da mota a mutu, amma ga miliyan 100 ka za a ba iyali ne diya babansu. Ai kaga yanzu sai dai su kama Allah ya gafarta baba. Yanzu ba su kuka su rasa baba, su sa an ba su kaya. Mai makaranta karatu ba zai tsaya ba, mai koyon sana'a koyon sana'a ta ba zai tsaya ba, mai wata hada-hada wanda bai da harakar ya samu harakar yi. Ka wata aure za a yi mata, kila uban ya sa lokacin aure babu abin aure, shi na aka gani alfarma ta bubbuga cikin mutane ya samu.
Yanzu ya mutu ba magana auren. To amma yanzu an ba suwa abun aure bai samu ba. Sai ku zo kuna barin dukiya na zuwa a banza. Sai akwai kaya da gudu sai a je wallahi da an ka raba gado a bata miliyan 8 ta samu. To ko kai ko da miliyan 8 ka shekawa yarinya da kayanta a ce aure ta. Allah ya sa mu gane. Wal murad bi ahlihi huna, abin nihi nan ga yan uwa ne, warasata kuma gadansa. Fa innal warasata yarithuna ma taraka al mayyit, magada suke gadon abin da matacce ya bari. Fadiyatu dakhilatun fi ma taraka, diya tana cikin abin da mutum ya bari. Walidhaliyatul tafsil kasiran mazkura, game da wannan malamai sun ambaci waɗannan dangantaka waɗanda za a ba su da yawa fil kutubil fiqi, ga littafin fiqh. Allah ce illa an yi saddaku, sai in sun yahi. Tasaddaqa warasatul qatil, yan uwan wanda an kawa kisa suka ce sun yahi bil afwi an diya, suka ce ba su diya, fa inna tasqutu, diya ta faɗi. Wa fi dhalika hasan lahum, a cikin wannan kuma ana kuɗitarwa alal afwi ga yahiya, li'anna Allah ta'ala sammaha sadaqa, don haka Allah ce in kun yi sadaka, wa sadaqatul matsaluba fi kulli waqtin, idan ko sadaka ana neman ta kowane lokaci. Amma mu nan ga abin da ya samu karfa da ashe ta saboda jinin mu ya zan banza. Afuwa ɗaya aka yi da mai ganganci da mai kuskure, har ma an ɗauka ba diya. Amma in ana asata za ka gane cewa akwai diya shi. Allah ya sa mu gane. Wa in kana min qaumin aduwwun bainakum wa bainahum, in ya zan tsakaninku da su akwai qiyaya min al-kuffar harbiyyin, na kahirin yaƙi na, wa huwa mu'minin, wanda ya kisa mu'minina, fa tahriru raqabatul muslima, ya yantar da wuyan mu'mina shine a madadin wannan aiki da hi. Wa laysa alaikum li ahli diya, ba ku da diya da kuma iyali ne, li adam ihtirami, dan ba su da wani mutunci, fi dima'in, babu kariya ga jinin su, wa amwalihim, da duke anna. Wa in kana maqtul, in ko wanda aka kashe, min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, kuna da zama lahiya da alƙawali tsakaninku da suwa, fadiyatul musallamatun, ku ba da diya da za a tunkuɗa wa ila ahli, ga yan uwa ne. Amma dai wata harriqabatul mu'mina, ku yantar da bawa, kaga ko kahiri da ka kashe, ka yantar da bawa, saboda mi? Ka taɓa rayuwar Allah wadda Allah bai baka ikon kashin ta ba. Wa man lam yajid, wanda bai samu ba, fa siyamu shahrin tabi'aini, ya je shi azumin wata 2 jere ga juna. Sai in uzuri ya kama na haila ko rashin lahiya sai ya yanke, to yana ɗoke uzuri ya ci gaba da azuminsa. Mace ta kashe kai tana azumi ta yi 20 sai haila ta zo mata, kawai sai ta yanke, jininta na ɗaukewa gobe tashi da shi. Haka shi ma rashin lahiya kama shi wanda bai namiji ne, wanda wannan rashin lahiya bai azumi da shi ya shi ma sai aji, yana warkewa ya ɗora ci gaba da yi. Allah ta'ala ya samu gane. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah masani na mai hikima, kamilul ilmi, cikin iko na mai suka sani na, kamilul hikima, mai cikin hikima na, la yakhfa alaihi mithqala dharratin fil ardi wala fis sama, ba abin da ka boyuwa ga Allah misalin azzarra a cikin ƙasa ko a cikin samai, wala asghar min zalika wala akbar, abin da ya haka zama kankane da abin da ya wannan girma ba boyuwa ga Allah. Wa fi ayi waqtin kana, kuma kowanne lokaci na abin ya faru, wa ayi mahallin kana, kuma kowanne bagire na abin ya faru. Wala ya kharuju an hikimatin mahaluqati wa shara'il shay'un, babu abin da ka fita da hikimar Allah a cikin halittun Allah da tsare-tsaren shari'a Allah. Duk shari'a Allah da Allah ya akwai hikima, halittun Allah shina da hikima da ya sanya musu kariya ga su. Bal kullu ma khalaqahu wa shara'ahu, duk abin da Allah ya halitta ya shar'anta shi akwai hikimar da Allah ya tsara wannan abin ko ya halice shi. A lokaci ya ko abin sawabu Allah ka ba mu lada, kura kuri Allah ka yahe mana, bukatu mu da manyan Allah shi biya mana, haɗuwar daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yaye mana dukkanin damuwar mu. Allah wannan ƙasa ka mana kwanciyar hankali, zama lahiya. Akwai abin da ka faruwa na alheri ga wannan ƙasa, abin nan ga 'yan ta'adda mu gare mu, su ko Allah ya ƙara musu azaba. 'Yan sojojin Nijar sun kama mutum 60 da wani abu ga hannu, kuma sojojin ga ina ɗan ta'adda ga da aka cewa bai kamuwa, Ado Aleru da Gaɗe, ana ganin tawaga su ta 60 da wani abu sun shiga Nijar. Kaji inda ada soji, kuka Najeriya ba ku da soji har yanzu, mutum 60 waɗanda aka kama. To kaka ga tawaga ta fara ƙarfi, ta har Allah ya ƙato da musu asiri.